أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya kai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da kina unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau da yakun Allah yammacin Juma'a 13 ga watan Jumada Thani shekara ta 1444, wadda kuma shine ya zo daidai da 6 ga watan 1 miladiya ta 2023. Karatu mu littafin Al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari, za mu tashi babi na 103. Babu idza nasaha al-abdu li sayyidihi. Babin da zai karantar da mu idan bawa ya tsaya ya bi umarnin ubangidansa wajen abin da ya sa shi yayi yana yi, abin da ya sa shi ya bari kuma yana bari, shaki shi an-nasiha. Hadisi na 102. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك النافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Abdullahi dan Umar Allah ƙara masa yadda yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abda idza nasaha li sayyidihi, lalle idan bawa ya kiyaye umarnin ubangidansa, abin da ya ce yayi yana yi, abin da ya ce ya bari yana bari, wa ahsana ibadata rabbih, sannan kuma ya kyautata wajen bautar ubangijinsa. Nan ma abin da Allah ya daura mishi na bauta yana yayi yana yi, ya bari yana bari, lahu ajruhu marratayn. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na lada ninki biyu. Za ba shi lada ta ɓangaren biyayya ma ubangidansa, za ba shi lada ta ɓangaren biyayya ga mahaliccinsa. Wannan yasa Ibn Abdul Barr yake cewa dukkan mutumin da farillai guda biyu suka hau kansa kuma ya sauke su dukka a lokaci guda, wannan farillai guda biyun bai samu kashi wajen sauke wannan farillar ba, ko bai samu kashi wajen sauke wannan farillar ba, to ladan da yake samu ya fi wadda farilla ɗaya ta hau kansa. Misali, kai ne kai bakance cewa mahaifinka ya ɓata. Idan Allah ya dawo ma da mahaifinka, ka yi bakance za ka wa Allah azumi 10. Wannan bakancen idan Allah ya dawo da mahaifinka lafiya, kaga azumi 10 ya zama farilla a kanka, dole sai ka yi. Kuma azumin Ramadana dole a kanka. Yanzu kaga wanda ya azumin Ramadana guda 30 kuma sannan yayi azumin bakancen shi guda 10, to ya fi ka lada a wajen Allah kai da kai azumin Ramadana kadai ƙwaya 30. Saboda cika bakancen Ubangiji ma halin ƙwarai ne, yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatiran. Da haka mutanen kirki Allah ce su ne wanda suke cika bakance da suka yi tsakaninsu da ubangijinsu. To wannan yake nuna maka kenan shi wannan bawan da ya sauke nauyi da Allah ya daura masa na wajibci ta ɓangaren ubangidansa, yana samun lada da kuma wajibci Allah ya daura mishi ta ɓangaren ubangijinsa. To sannan a malamai suka ce kuma duk lokacin da kaga kana iya samu wata gwaggwaban lada, to kuma ka sani akan wannan gwaggwaban ladan idan baka sauke kana samun gwaggwaban zunubi ne. Idan yanzu baka sauke haƙƙin ubangidanka yadda ya kamata ba, to laifinka a wajen Allah kuma ya fi na wadda bai da ubangida, saboda shi dama babu wani haƙƙi da yake kansa na ubangidansa. Sannan haƙƙi na tsakaninka da Ubangiji na ma idan baka sauke ba, to shi ma laifinka yana ƙara girma. Da haka bawa idan ya bi ubangidansa, ya bi Allahnsa, yana samun lada sama da ta me wadda ba bawa ba.
Hadisi na 203. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا المحاربي قال حدثنا صالح بن حي قال قال رجل. Salih bin Hayy yake cewa wani mutumi ya ce, wani mutumin malamai suka ce wani mutumin ahli Khurasan, yana daga cikin mutanen garin Khurasan kamar da ya zo a Kitabul Anbiya, da haka mutum ne yana cikin mutanen Khurasan. Ya ce li Amir bin Sha'bi, ya ce li Amir Sha'bi, ya ce wa Amir Sha'bi, ya Aba Amru, ya ce ya kai Aba Amru, inna natahaddathu indana anna rajula idza ataqa umma waladihi. Mun kasance, ya zo sa babban tabi Amir Sha'bi yake cewa tsakaninmu mun kasance muna tattaunawa cewa idan mutum ya yanta uwar ɗansa, abin da ake ce ummu walada ita ce idan kana da baiwa, ko dai an tafi yaƙi ka kamo ta, ko kuma ka siye ta a kasuwa, ko ka gaje ta a wajen mahaifinka, baiwa ce. To sai kake taka ita wannan baiwar da kake mu'amala da ita a tana baiwarka, sai ta haifa maka ɗa ko ta haifa maka ƴa, wannan baiwar ta zama to ummu walada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la tuba'u wala turath, ba a saida ta a ƙa'idan musulunci, sannan kuma ba a ba da, ba a saida ta, ba a gadanta. Manzo Allah ya ce idan ubangidanta ya mutu ta zamanto ƴa, mutuwar ubangidanta shike maida ta ƴa. Idan ubangidanta bai yanta ta ba har ya mutu, daga mutuwarsa kafin ma a je a binne shi ta riga ta zama ya automatically. An fahimta? To kana da ummu walada, wannan baiwar da ke ƙarƙashin ka, kana takatta, ta haifa maka ɗa ko ƴa. To kafin ka mutu sai ka yanta ta. Da ka yanta ta, kaga ta zama ƴa ai mai yanci. Yanzu idan kana son ta, ba ka da tilas na ta aure ka, ba ka da daman ka mata tilas sai ta aure ka. Saboda yadda ka san ƴar kowa da zaka nemi aurenta, in ta ga dama ta tana son ka, idan baka mata ta ce baka mun ba, ita ma yanzu da ka riga ka yanta tana da wannan yancin, ba za ka mata ƙarfa ƙarfa ba, saboda yanzu ba ta ƙarƙashin mulkin ka. To da ka yanta ta, sai ka zo kuma ka rarrashe ta, ka zo ka mata zaƙin baki, ka ce ki duba lokacin da ke ƙashin bauta ta ma, kullum sai na siyo miki nama, sai na siyo miki madara, sai na miki kaza, kawai da zaƙin baki. Ta ji ta gamsu, ta soka, ta aure ka. Kaga yanzu yanta ta da kai, ai wani abu ne da kake yi don samun lada a wajen Allah. So idan ma baka yanta ta yanzu ba, kana mutuwa ta samu yanci. To sai ka yanta ta, ka bata freedom. Da ka bata yancin ta, tana damar ce tana son ka ko bata son ka. To sai yake cewa bayan nan thumma tazawwajaha, sai zo ya aure ta daga baya. To wai sai suke tattaunawa tsakanin su. To shi wannan mai tambaya na tafi Amir Sha'abi cewa muna tana tsakanin mu sai muke ganin wanda yanta baiwarsa ai kaman kana karrakib badnatahu, kaman mutumin da ya bayar da kyautan raƙuminsa ne, kuma daga baya bayan ya bayar kuma sai ya zo yana moranta wajen hawarta. Kyauta ba ta yi ba kenan, ya ka ba da kuma ka zo kana ƙara hawa daga baya. To suke ganin kaman kayi amai ka lashe, kaman babu lada. In dai ka yanta ta, fakku raqaba, yanta ta dan Allah, ka batta ta zaɓi wanda take so, wanda ta ga ya mata, ta aura bisa ra'ayinta. Kar ka yi amfani da kai da tsohon ubangidanta ne, kai yanzu kuma ita wannan baranka ce, da haka maulanka ce, ka yi amfani da wannan damar ka yi wani ƙarfa-ƙarfa, ka ce za ka aure ta don ko ka yanta baiwa, kai maulanta ne. Maula shi ne ya zanto kai ne majibincin lamarinta. Kaga har yanzu da akwai ɗan wani daraja da kake da idanta ko, to suke cewa ai kamar idan mutum ya yanta baiwa kuma daga baya zai aure ta, kamar ya ba da raƙuma ne kuma ya zo yana ƙara mura yana hawarta. Fa qala Amir, Amir sai yake cewa haddathani Abu Burda, Abu Burda al-Aslami ya bani labarin abi ana bihi daga babansa. Qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce musu thalathatun lahum ajrani, mutane dangin mutane guda uku suna da ninkin lada ninki biyu. Malamai suka ce ba su kai wannan hadisin mun yi shi a Lu'lu wal Marjan, na kawo ruwayoyi da yawa wanda suke nuna cewa ba wayannan mutanen ba ne. Da haka wani malami ya ce sun kai mutum 40 wadda manzo Allah ya ce idan kai abu kaza kana lada ninki biyu.
Ba iya dangin mutane guda uku nan ba ne. Anan dai manzo Allah ya taƙaice mana guda uku ne. Manzo Allah ya ce thalathatu lahum ajrani. Manzo Allah ya ce dangin mutane guda uku suna da ninkin lada guda biyu a wajen Allah. Malamai suka ce me yasa aka suna lada guda biyu? An ce suna da lada guda biyu ne saboda wahalar da suke sha ta fi irin ta kai da za a baka lada guda ɗaya. Mutum na fari, rajulun min ahlil kitabi, mutum ne ya zanto cikin ahlul kitab. Ahlul kitab shine mutumin da yake imma ba yahude imma ba nasari, wanda ya ƙudire shari'ar Annabi Musa a zuciyarsa ko Annabi Isa a zuciyarsa, ya ƙudura wannan ababin imani ko ababin aiki. Akwai da zaka samu a zuciyarsa akwai Christianity amma bai zuwa coci. A zuciyarsa wani akwai Yahudanci, baya zuwa coci. Kaga yanzu wannan ƙudirewa kawai yayi, a aiki baya yi. To akwai wanda kuma ya ƙudire kuma yana aiki. To shi wannan shi ake cewa Ahlul kitabi. Yayi imani da Annabi Musa ko Annabi Isa, sannan kuma ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamai suka ce akwai ruwa da suka nuna cewa Kiristoci na iya shiga cikin wannan hadisi su samu lada guda biyu. Akwai ruwa da manzo Allah ya ce idza amana bi Isa thumma amana bi. Idan shi wannan ahlul kitabin yayi imani da Annabi Isa sannan yayi imani da ni, kenan idan aka samu mutumin da ya tashi cikin Kiristoci ko ya tashi cikin Yahudawa, amma shi bai yi ma imani da Isa ba ma, bai yi imani da Annabi Musa ba ma, to shi baya cikin wanda za su samu wannan ladan. Kafin ya samu ladan sai yayi imani da shari'ar Annabi Isa, yayi imani da shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai a bayar shi ladansa na imanin can da ladansa na imanin nan. An fahimce ni kuwa? Yawwa. Sannan malamai suka ce kaga abin da yasa shari'a ta bashi wannan damar shine, wannan falalar shine, babu abin da yake da wahala a rayuwar ɗan adam kakab sama da raba ɗan adam da addininsa. Ka kaddara komai ka za ka yi rabuwa da shi, amma raba ka da addininka abu ne matuƙar wahala. To duk mutumin da kuwa ya fahimci gaskiyar saƙon da aka turo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shi, ya bar wancan abin da a baya a tunaninsa shine hanyar tsira da zai samu tsira ta gaban Allah gobe kiyama, ya gama gamsuwa da ta 100% ya yadda ya batta ya zo ya kama wannan. Ai kaga ya matuƙar shan wahala wajen gamsar da zuciyarsa ta bar wancan ta kama wannan. An fahimta kuwa? Da haka shi yasa aka bashi lada guda biyu. Sannan Imam Tahawi yake cewa banda wanda ya rayu a cikin su amma bai kudire shari'ar Annabi Isa ba, bai kudire shari'ar Annabi Musa ba, baya ciki, kawai yana yawo ne dai a cikin su, yazo imanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, iya imaninsa da manzo Allah zai samu ladansa banda wancan da ke baya. Allah ya sa mun gane. To ne sa manzo Allah yake cewa rajulun wanda suke samu lada guda biyu, mutumin da ya imani da mutumin cikin Ahlul kitabi, amana bi nabiyihi, yayi imani da annabinsa na zamaninsa, wa amana bi Muhammadin, kuma ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, falahu ajran. Manzo Allah ya ce yana samun lada ninki guda biyu, ladansa na imani da wancan annabin da kuma ladansa na imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar Abdullahi ibn Salam, kaga da Kristan ne ya zo ya musulunta. Mutum na farko. Mutum na biyu annabi yake cewa wal Abdul mamluk, da kuma bawa mallakakke da ke hannunka ko hannun wata mata, idza adda haqqallahi, idan ya saukar da haƙƙin Allah, haƙƙin da Allah ɗaura masa, sallolinsa guda biyar, azuminsa na Ramadan, aikace aikace na ɗaura masa gaba ɗaya, ya sauke haƙƙoƙi da ke tsakaninsa da ubangijinsa, wa haqqa mawalihi, kuma ya sauke haƙƙin ubannin gidajensa ko ubangidansa. Manzo Allah yake cewa shi ma Allah madaukin sarki yana ba shi lada guda biyu. Me yasa? Saboda kai aikin da kake yi bai kai nashi wahala ba. Bawa zai iya tashi tun safe har dare, in ba sallah da zai yi ba ko kwanciya da zai yi ba, zaka samu a koda shi na cikin hidimar ubangidansa. Ya gama wanki ya tafi gona, ya dawo a gona ya sa shi girki, ya gama girki ya sa shi kaza, ya gama kaza ya sa shi kaza. Da haka wannan wahalar da yake sha, shari'a sai bata batta haka a banza ba, shari'a sai ta bashi lada saboda ya bi umarnin Allah ya sauke haƙƙin ubangidansa.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane guda biyu sallar su ba ta wuce kokon kansu. Idan suka yi sallah ba za ta wuce kokon kansu ba ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma Ubangiji ba zai karɓan musu farilla ba, ballantana ka fara tunanin nafila. Na farko mutum, manzo Allah yake cewa bawa da ya guje ubangidansa, duk inda ya je sai ya dawo ƙarƙashin ubangidansa, sannan Allah zai fara karɓan masa farillarsa da nafilarsa. Sannan da matar da mijinta ya fushi da ita, Allah ba zai karɓar mata farillarta ba, ba zai karɓar mata nafilarta ba, har sai lokacin ta tsugunna ta ba mijinta haƙuri, ya yafe mata, ya ɗauki hannunsa ya ɗaura a kanta, alama ya yi mata afuwa har zuciyarsa, sannan Allah zai fara karɓar farillarta da nafilarta. Malamai suka ce to kuma idan a lokacin da ta ɓata maka ran an yi kwana uku bata baka haƙuri ba, sau ita yar girman kai ce, ka sa akwai mata irin wannan ai, tana ganin ta ce ma ka yi haƙuri kamar ta zubar da ajinta, ba za ta iya ba. Mai da kai baya ne in zo ina cewa wani ƙato ya haƙuri, eh ƙaton aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafarsa ko kin ki ko kin yadda. Idan ta yi kwana uku sannan ta zo ta ƙaƙa za a yi da sallar ta kwana uku da Allah bai karɓa ba, yau idan ka yafe mata, shin Allah zai karɓi sallar ta na kwana uku da ta yi aka ƙi karɓa dan tana cikin wani hali na rana zafi nawa ƙuna? Idan ta ƙi yin sallar ta fita a musulunci, ta yi Allah ba zai karɓa ba. Ya za a yi? Albani sai ce idan har idan ta yi ta nemi afuwar ta tuba, Allah madaukin sarki zai karɓi sallar kwana uku. Ai babu amfanin kin karɓa ai. Dan a ilimin Allah, Allah ya san za ta zo ta nemi ka yafe mata, ka yafe mata ai. Kaga kenan ba amfani kin karɓa ai. Da haka wannan salolin kwana uku din sun tafi kenan. Kaga za ta yi? Ibn Baz ya ce sai ta dage da nafila, ta haukace da qiyamul laili, rawatib ne, duha ne, ta yi ta yi. Idan Allah ya tausaya mata a ranar kiyama, sai ya ɗauki wayannan nafin da za ta yi kamar shekara 10 tana yi, sai a cike mata gurbin sallar nan ta kwana uku da ta yi sakaci, ta wa mijinta ne bata ya yafe mata ba. Akwai kes ba? Akwai kes. Wata aka ce ta ba miji ta ce tana ganin wai zubar da aji ne. Akwai wanda ya ce min matar shi ta ba shi haƙuri ba, kuma sun fi shekara 10 da aure. Eh, tana shi yana ga irin tana ga bai kai ba. To Allah ka rufa mana asiri. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa wal Abdul mamluk idza adda haqqa Allah wa haqqa mawalihi. Wa rajulun, mutum na uku manzo Allah ya ce da kuma mutumin da kanat indahu amatan, yana da wata baiwa, ya dauha, yana takar wannan baiwar, fa addabaha, manzo Allah yake cewa ya tarbiyantar da ita, ya ladabtar da ita, ya daura ta tsari mafi kyau a babin addini da rayuwa. Duk wani abin da ka san ya za ta buƙata ya ma wannan baiwar. Ya sa ta yi karatu, ta haddace Qur'ani, ta haddace hadisai, ta yi karatun zamani, ta yi ƴar ƙwaras, idan ta fito son kowa kin wanda ya rasa, gashi kuma baiwa ce kowa yana so, ya kyautata. Sannan fa ahsana ta'dibaha, ya kyautata wajen lantar da ita, wa allamaha, ya karantar da ita, fa ahsana ta'limaha, ya kyautata wajen karantar da ita. Thumma taqaha, manzo Allah ya ce sai ce je kina yanta ki fi sabilillahi. Bayan ya yanta ta, fatazawwajaha, kuma sai zo ya aure ta daga baya. Bayan ya bata yanci, bai maida auren sa da ita ya zama yancinta ba. Akwai ana yin haka, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin nan Juwairiya ma Bayahudiyan nan, Safiya binti Huyay, barakallahu fik. Manzo Allah ya maida sadakin aurenta ya koma yancinta. Da haka idan kana so a daɗin ka iya cewa to in kin yadda zaki aure ni, aure na da ke shine yancinki. Kaga yanzu ana akwai wani ai dan mulki da ka nuna mata ko, to amma sai da ka bata yanci ta zama cikakkiyar ya mai yanci, wanda kowa in ya ga dama zai iya zuwa ya ce yana so. Duk gwagwaran nan za su iya zuwa su shiga layi, a samu mutum 20 su shiga layi, kowa yana so. Bayan an gama sai kai ma ka zo ka shiga layi, ka ce ta ce waye wannan kamar Alaji, ka ce ni ne. Naga sati ne ce ka yanta ni, ka ce kware, ta ce ka ce kware da gaske, ban san me ya faru, me ka zo jina, ka ce ni ma na shiga layin masu nema ne, wala Allah aka yi sa aka yi dace, in kin ga na miki babu komai sai a aure ki aure ni, in kina ga ban miki ba kuma kina da yanci ki ce ban miki ba.
Da haka ya yanta ta. Fa zawwajaha, sai zai aure ta daga baya, falahu ajran, yana lada guda biyu. Ladan farko ladan tarbiyyantar da ita, lada na biyu ladan yanta ta, ko kuma lada na farko ladan yancinta, lada na biyu ladan aurenta. So da ka aure ta din ma ai wani daraja ka sama mata. Allah ya sa mun fahimta. Hadisi na 204. حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد بن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم المملوك الذي يحسن عبادة ربه، dukkan bawa da yake kyautata bautar ubangijinsa. Ka duba fa, bawa duk hidimar ubangidansa da ke kansa aka ce idan zai bauta wa Allah sai ya kyauta bauta ga Allah. Shi yasa Allah madaukin sarki bai halice ka ya kawo ka duniya kai ibada barkatai ba. Allah abin da yake so shine kyawun ibada. Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya ce ya halicci rayuwa ne da mutuwa dan ya jarrabe ku ya gani wane ne zai fi kyautata aiki tsakanin shi da ubangijinsa. Aikin da Allah ya maka waye nashi zai fi kyau. A babin niyya ya zama kayi niyya tsaftatacciya, babu riya, babu sum'a, babu wani abu da shirka, zuciyarka clean, kayi aikin kuma irin yadda manzon Allah ya koyan maka daga farkon shi zuwa ƙarshen shi, babu wani sirki a ciki. Ka kwatanta iya kwatantawarka. To manzon Allah yake cewa ba wanda ya kyautata wajen ibadar ubangijinsa, wa yu'addi ila sayyidihi alladhi furida alaihi, sannan kuma dukkan abin da ubangidansa ya daura masa, dukkan abin da shari'a ta daura masa na da'a ga ubangidansa, wan nasiha da yin biyayya gaba ɗaya nan ma ya sauƙi. Duk abin da ubangidansa ya ce kai yana yi, ka bari yana bari. Abin da bai saba wa Allah sai la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Kowaye ya sa ka saban Allah bai halatta kai ba, ba ubangidanka ba ko babanka. Saboda babanka ma yana ƙasan Ubangiji. Da haka da kai da babanka duka ku mallakar Ubangiji ne. Da haka ba za ka yi biyayya ga mahaifinka ko mahaifiyarka wajen saba wa Allah ba. Babanka ya ce ɗauki giya ka sha, sai ka ce lalala baba a bar maganar giyan nan. Babanka ya ce je ka siyo min sigari, sai ka ce kai baba shi sigarin nan fa da a bar maganar siyo shi ɗin nan. Saboda me yasa ya ce Allah ya hana? A nan ba za ka masa biyayya ba. An gane? Da haka za ka yi biyayya iya biyayya ne a abin da bai saba wa Allah ba. In ya saba wa Allah nan kuma za ka bari. Shi yake cewa lahu ajran, shi ma wannan yana da lada guda biyu, ladan biyayya ga Allah da kuma ladan biyayya ga ubangidansa. Hadisi 205, haddathana Musa qala haddathana Abdul Wahid qala haddathana Abu Burda an Abdullah bin Abi Burda qala sami'tu Aba Burda yuhaddith an abihi. Abi Burda ya bayar labari daga babansa, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al mamluku lahu ajran, bawa yana da ladanin ki biyu idza adda haqqa Allah fi ibadatihi, idan ya sauke haƙƙin Allah da ya ɗaura masa wajen bauta, aw qala fi husni ibadati, ko kuma ya sauke haƙƙin Allah wajen kyauta bautar da Allah ya ɗaura masa, wa haqqa malikihi alladhi yamlikuhu, kuma ya sauke haƙƙin ubangidansa da yake mallakarsa, yana lada guda biyu, lada na farko biyayya ga ubangidansa, lada na biyu biyayya ga Allah. Hadisi 104, babul abdi ra'in, babin da zai karantar da mu dukkan bawa fa mai kiwo ne, ranar kiyama Allah sai ya tambaye su abin da aka bashi na amana, ya ya sauke wannan amanar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsallakar da mu. La ilaha illallah. Wato idan aka ce da dafuwa da suya duka sunan wuta suka je, gashi ne ganta tsirara. Wato ba shi gashi ai daga shi sai wutar ai direct contact ne ai, ba bariya. Wato ba duk wani abu dan adam kaji yana yi ko kaji yana faɗa akan abin da ya shafi harkar lahira, wallahi ba za ka gane lahirar lahira ba ce sai lokacin da aka je lahirar. A lokacin za ka gane cewa lahirar lahira ce. Da aka ce mata ƙarshe ɗin, to ta kai ƙarshe ɗin. Allah babu abin da Allah maɗaukin sarki zai bari ranar ƙiyama sai an ƙalailaice shi.
Ƙarshen ƙarfi cewa fa kakab za a yi kawai, babu wani abu da za a bari, duk ƙanƙantar sa ba za a bar shi ba. Shi yasa har bawa da yake ganin sa wani wai a wulakance a gaskance a gida, ya je nan ya dawo, a aike shi nan ya dawo, ya dafa tuwo, idan ya zalunci ubangidansa gwargwadon ƙwayar zarra, ƙwayar hatsi, na rantsi da Allah sai Allah ya biya ubangidansa. Ba zan yi kafara ba. Dan Allah madaukin sarki ne ce wa nada'ul mawazinal qisal yawmal qiyama. Allah ya ce za mu ajiye mizani, ababan awu ne na adalci a ranar kiyama. Allah ya ce ba za mu zalunci kowa gwargwadon ƙwayar zarra ba. Idan shi a matsayin shi na bawa an tausaya masa ya tafi, to haƙƙin ubangidansa fa. Inna Allah la yazlimu mithqala zarra. Allah ba zai zalunce gwargwadon ƙwayar hatsi ba, ba za ka ba Allah ba shi ba. An fahimta? Da haka aka ce maka kiyama din, to kiyama ce kawai. Duk aikin alkhairi duk kankantarsa wallahi karkari na a kiyama mai yiwa ma amfani. Duk aikin sharri kuma kauce masa, mai yiwa a kiyama da shi Allah zai kona ka. Shi yasa sahabbai kullum hankalinsu a tashe yake. Suka ce ba mu samun kwanciyar hankali sai lokacin da muka ga mun kauce wa ayar da ke cikin surati Maryam da Allah yake cewa faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Allah ya ce duk wanda ya ga ya tsallake wuta ya zo ya shiga aljanna, Allah ya ce wannan madalla da shi ya rabauta, ya tsira, ya sha. Amma matukan baka ga an tsallako da kai wannan the hard way and the only way ba, to akwai ayar tambaya, sai kaga ka wuce sannan zaka hankalinka zai kwanta. Idan ka zo ka fa ka tsallake ka rabi gida biyu, dan lakarkace kawai ta rage baka rabi gida saboda ka faffarke da siradi, sannu za a ma a ce ya an jire a jere da kyar na shafi da kira kama ni. La ilaha illallah. To bawa ma ba a bar shi ba. Hadisi 206. Hadathana Isma'il bin Abi Uwais, hadathani Malik bin Abdullah bin Dinar an ibn Umara anna Rasulullahi qala, manzon Allah ya ce kullukum kullul kulliya, kowa da kowa bai cire kowa hula ba, gaba ɗayan ku ra'in. Manzon Allah ya ce kowa mai kiwo ne. Wa kullukum, manzon Allah ya sake maimaitawa. Malamai suka ce da bai sake cewa kullukum malugan mata yi kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi ma larabcin yayi, dan annabi ya gaya maka abin ba na wasa ba ne, sai ya ce kullukum ra'in, gaba ɗayan ku masu kiwo ne. Ya sake maimaitawa, kada ka yi tsammani a'a kullun din banda wannan banda wannan, in juwa wa kullukum, manzo Allah ya ce kuma gaba ɗayan ku mas'ulun an ra'iyatihi, kowa sai an tambaye shi akan abin da aka bashi ya kiwata a ranar kiyama. Ba wani exceptional, babu wani wanda za a ce a wani banda kai, okay wani ne, Allah sarki wuce. Shi yasa malamai suka da ka'ida, duk wani mutum da ka sani a duniya yana dangi. An gane? Qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul wa inna lanaraka fina da'ifa wa laula rahaduka larajamnaka wa ma anta alaina bi'aziz. Danginka, kana da dangi ba ko? To shikenan, a ranar kiyama shi Allah din bayi da dangi, ba dangin kowa ba ne. Ko akwai wanda zai ce Allah dan gidansu ne? Ko kun gane karatun nan? Ta yadda za ka gane kenan a ranar kiyama din babu maganar na san Allah ko Allah ya san da tsakaninka da Allah shine kyawawan ayyukanka su ne ko alaka tsakaninka da Allah. In kayi mai kyau ka ga mai kyau, idan kayi mara kyau ka ga daidai da abin da ka aikata. An fahimta kuwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda za ka gane a ranar kiyama Allah bai da alaka da kowa sai aikinka. Nana Aisha take cewa ya Rasulullah, tace ya ma'aikin Allah, wai shin masoyi zai iya tuna masoyin shi a ranar kiyama? Manzala ya ce a gurabai guda uku babu wani masoyi da zai tuna masoyinsa. Manzala ya ce waje na farko, lokacin da za a watso littafai, wani ya kama da dama, wani ya kama da hagu, a nan ba za ka tuna ma kai namiji ba ne kai mace ba ne, sai ka kama da dama. Nan ba maganan wani ka taɓa yin aure fa. Duk sweetin kan nan wallahi ba za ka tuno ta ba.
Da lokacin da aka ajiye mizani za a auna ayyukan bayi, in juwa za ka yi murmushi ka ga matarka a can gefen, ai baka ma san ta ba ai. Ba za ka tuna masoyiyanka ba kwata-kwata. Da lokacin da aka zo aka ce hau siraɗi, masoyi ba zai tuna masoyi. In ka tuna da masoyiyarka, sai ka tsallake siraɗi ka zo bakin aljanna, ka yi birki, za ka fara tuna, okay, za a shiga aljanna gidan morewa, ai akwai matata a duniya, ina take? Ga can ba ta tsallako ba, akwai kes kenan. Da haka sai ka fara don Allah ya tsallako ita lafiya. Idan bar tsallako lafiya ba, matsala ta same ta, kai ba ka da matsala dan akwai hurul aini guda 70 za a loda ma. Ka ji ba? Na'am. Ya ji an kira hurul aini. Ni shine matsala na su ai. Su ne ji an ce hurul ainin nan, to kuma shi ne su fara na'am. Tun da zuwa na'am bai da kira hurul aini wallahi. Tun da na fara karatun nan wallahi bai ce na'am ba. Ko ka ce na'am? Amma ina cewa hurul aini za a loda mai 70. Yace na'am. An taɓa inda yake bai gaigai ba? Ku yi aure a duniyan ma. Kar ku ja hurul aini tukunna. Da haka shi sa manzo Allah ya ce kowa za a tambaye shi. Fal amiru, manzo Allah ya ce shugaba da Allah madaukin sarki ya daura masa kula da al'umma, Allah ya daura masa kula da haddi. Wane yayi laifi za a masa kaza, wane yayi kaza za a masa kaza. Dukkan ababai da Allah madaukin sarki ya daura wa shugaba, Allah sai ya tambaye shi ranar kiyama. Wallahi talakan da ya kwana da yunwa, da mara lafiyan da ya kwana babu magani, da wanda ya kwana babu sutura, da wanda ya kwana babu gidan zama, kada ka yi tsammanin cewa ranar kiyama Allah ba zai tambaye shugabanninmu ba. Manzo Allah ya ce fal amiru, shugaba, Allah sai ya tambaye shi. Shugaba babba da shugaba ƙanana, in dai kai ko a gidanka kai ma shugaba ne, Allah sai ya tambaye ka. Allah zai tambaye su bayani daki daki. Umar ibn Abdul Aziz lokacin da yake khalifa, yasa aka share burtali tun daga garin Madina har ƙasar Sham. Aka ce me yasa zaka yi wannan yake? Yace ina gudun kada raƙumi ya je yana tafiya wani waje yayi tudu da kwari, raƙumi ya tuntube ya faɗi ya kurji a gwiwarsa, in ji Allah ya tambaye ni me zan ce wa Allah idan ban gyara wa raƙumi hanya ba. Raƙumi ya ji ciwo, Allah zai tambaye shi. Ba mutane su faɗa rami a titi su mutu ba ne. Raƙumi ya ji ciwo ya ce me zai ce wa Allah? Sai dai sai aka yi clearing burtalin daga garin Madina har ƙasar Sham. Mutane kowa ana tara maka abincin da zaka ci na wata 6 shekara 1 a gidanka. Idan lokaci yayi za a ƙara kawowa, sai a cire nasin aje a ba dabbobi a zuba ma sabo. An fahimta? Saboda yana gudun idan bawa ya kwana yunwa me zai ce wa Allah. Sayyidina Umar lokacin da yake khalifa ya taɓa fitowa ran gadi tsakar dare dan baya bacci. Ya fito ran gadi tsakar dare sai ya ji wata mata tana cewa Allah ka saka min da abin da Umar ya min. Allah ka saka min, Allah ka saka min, kaga Umar ya barin da yunwa. Sayyidina Umar ya kwankwasa ta buɗe, yace bai Allah me matsalarki? Tace ai ni tsakanin da khalifan musulmai Umar ai sai dai Allah ya isa. Tsakanin da shi ai sai mun je kiyama Allah zai mana hisabi. Sai na mara ce biyar Allah ya haƙuri me matsalarki? Tace wannan tukunya da ya gani akan wutan nan ruwa ne na ɗaura, yaran nan sun dame ni da kukan yunwa, ba mu da abin da za mu dafa, ruwa na ɗaura yana ɓararraka, su yi tsammani kamar abinci ne, so nake har bacci ya kwashe su. Idan bacci ya kwashe su shikenan da safe su tashi musan kuma ya za a yi, dan ba ni da abin da zai ba su. Sai na Umar a take juya yayi sauri ya je baitul mali, aka buɗe mai sto, ya ɗauko gari a kafaɗa sa. Abdurrahman ibn Auf ya ɗauko, Umar ya ɗauko galan ɗin mai, ya ce ya Amir mulka bani galan ɗin mai riƙe maka. Ya ce idan muka je gaban Allah za ka tsaya ka ce wa Allah wanci ta kwane wa kai, Allah zai tambaye ka ne. Ce a ya ce ka bar min kayana. Ya ce haka ya ɗauko buhun gari a bayansa, ya ɗauko galan ɗin mai a hannunsa. Muka tawayo samu mata, ya ce bayar Allah matsa gefe, ta matsa gefe, ya zuba garin, ya tuka abincin, Ya sauke, ya zuba a tire, ya tashi yaran, ya kawo musu ruwa, suka ci suka sha, ya ce gobe idan garin Allah ya waye ki je fadar Umar. Ta ce bawan Allah, Allah ya saka min alkhairi, Allah ya saka min da abin da Umar ni kuma ya mun. Za ta fara tsinuwa, ya ce ki haƙuri, ke dai gobe ki zo fada, zaki ki zo fada Umar. Tana zuwa sai ta ga shi ne. Kaga yanzu jiya ta yi zagi-zagi, ta yi surutai, yanzu kuma ta ga shi ne. Yace ya labarin mijinki? Ta ce mijinta ya rasu ya bata da marayu. Umar a take sa aka ɗauko diwan, aka ɗauko rajista da ake rubuta sunan masu marayu wadda iyayensu sun mutu, aka rubuta ta, aka sa mata abinci duk wata, aka sa mata allowance da ɗawainiyar yaranta, everything. Kawai wata yana ƙarewa ba sai ta zo ba, za a kai mata har gida, ba ta da matsala a rayuwarta. Allah ya sa muna ganewa. To kaga yana tunanin ranar kiyama Allah zai tambaye shi ne. Shi yasa manzo Allah yake cewa al-amiru allazi 'ala an-nasi ra'in, shugaba da yake shugabantar mutane ranar kiyama Allah zai tsaida shi ya tambaye shi tambaya ta keke da keke. Duk inda ka san yana ƙarƙashin ka, Allah sai ya tambaye ka. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, manzo Allah ya ce Allah kuma sai ya tambaye shi game da kiwon da ya bashi. Wa rajulu ra'in ala ahli baitihi, kai ma mai mata ɗaya, mai mata biyu, mai mata uku, mai mata huɗu, kada kai tsammani ya shugabanni ne, kai ma Allah sai ya tambaye ka game da iyalanka. Shin wannan iyalan naka abin da Allah madaukin sarki ya sa ka sauke a kansu na abincinsu, suturarsu, lafiyarsu, maganinsu, karatunsu, tarbiyyarsu, shin ka sauke ko baka sauke ba? Allah sai ya tambaye ka. Shin ka musu ƙauro ko baka musu ƙauro ba? Shin ka zalunce su ko baka zalunce su ba? Shin ka rashin adalci ko baka rashin adalci ba? Allah ranar kiyama sai ya tambaye ka. Duka kai ma sai ka Allah bayani. Me aka ci a gidanka da safe? Wadata bata wuce nan ba. Me aka ci da rana? Wadata bata wuce nan ba. Sai ka wa Allah bayani. Manzo Allah sai yake cewa wa huwa mas'ulun an ra'iyati, shi ma Allah sai ya tambaye shi game da abin da Allah ya bashi na kiwo. Idan Allah maɗaukin sarki ya baka abin da ya kamata ka bayar ka ƙi bayarwa, ka zalunci iyalinka. Zan iya ba wa iyalaina su karya da 1000, zan iya na musu ƙauro na ba su 800, wani 200 na zalunci, sarar kiyama Allah zai tambaye ni. Dukiyar da take hannunka ba taka bace, wakilci ce. An fi kumin ma ja'alakum mustaklafina fihi. Na matarka da yaranka duk Allah ya hada ya baka, da haka dole ka ɗauka ka ba su haƙƙin su da Allah ya baka, ka riƙe musu. Zaka dinga ba su da kaɗan da kaɗan. Kai Allah ya ce ka fita ka yi aikin wahala, ka yi gumi, ka yi zufa, su kuma su zauna a gida su tuka su shiga ban wuta. Ba za ka tausaya mata ba sai ana Ramadan, ƙarfe 4 za su ruta, ga zafin rana, ga wahalan azumi, ga wuta a gaban su. Kowa haka Allah ya tsara, kowa irin nashi wahalar. Kai kuma zaka je kai ma kai ta fama ka kawo, ita ma ta yi fama a hada. Haka ne zaman da ake zaman ibada ne. Manzo Allah sai yake cewa wa abdur rajuli, bawan mutum, ra'in ala mali sayyidihi, shi ma mai kiwo ne akan dukiyar ubangidansa. To malamai suka ce zai yi maganar shugaba, an yi maganar mai mata. To shi wanda bayi da mata shi kuma me za a tambaye shi, wa aka ba shi kiwo? Malamai suka ce jawarihu, dukkan gabbanka guda 360 Allah sai ya tambaye ka akan su. Idanka ya kai da shi, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah zai tambaye ka gabbanka ɗin nan, ƙarfin samartaka da kake ji, kana jin kaman wani ingarman doki, kai kadai kaman zaka ci babu. Wannan ƙarfin da Allah ya maka ya kai utilizing din shi, sha'awarka ya kai utilizing ɗinta, tunaninka ya kai utilizing din shi, kai ma sai Allah ya tambaye ka akan gabbanka. Allah ba zai barka ba ka ce a to dama mu babu ruwan mu, dama Allah ya taimaka babu ruwan mu, akwai ruwanka kai ma. Allah sai ya tambaye ka. Sannan Allah zai tambaye ka akan ababen da ya ce ka yi, kana yi, amana ne, ka bari, ka bari, to shi ma sai an kiwo, sai an tambaye ka wannan kiwon ya kai da shi. Allah ka tsallakar da mu. Manzo Allah yake cewa mutum, bawon mutum mai kiwo ne alama li sayyidi akan dukiyar ubangidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyati wa huwa mas'ulun anhu. Ranar kiyama Allah zai tambaye shi. Ala manzo Allah dan ya takaita wa kanshi lissafa mutanen wane wane, dan kowa ya shiga ciki ai. Manzo Allah ya shiga, ku saurara ku ji. Kullukum ra'in, Ba wani wadda baya ciki, kowa ma mai kiwo ne. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kuma kowa mai kiwo ne akan abin tambaya ne, kowa abin tambaya ne akan abin da aka bashi kiwo. Allah ka sa muna cikin masu tsallakewa. Shi yasa a ruwayar Anas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa'iddu lil mas'alati jawaban. Manzala ya ce tambayoyin da Allah zai maka akan kiwon da ya baka, ka tsaya ka shirya ansoshin su tsaf kamun ka je wajen Allah. Ke sun iyalai na kaza kaza, ina da ansa shi wajen Allah take. Ƴaƴa na kaza kaza, ina da ansa wajen Allah. Ka shirya tambayoyin kamun ka je wa Allah. Shi yasa sai na Umar yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malakum qabla an tuzala lakum. Ku yi wa kanku hisabi kafin a muku hisabi, ku auna ayyukan kafin a auna muku. Kowa nan ya san me kyau yake kuma da kyau ai, baka bukatan wani sai ya auna maka ai. Idan kai na ƙwarai ne ka san na ƙwarai ne kai, idan kai ba na ƙwarai ka san kai ba na ƙwarai ba ne. Akwai malamai suka ce kowane mutum tambayar da za a masa ya bambanta daga na ɗan uwansa. Dan Allah ya ba wa kowa gwargwadon kiwo, ko kowa Allah ya bashi wani abu na kiwo. Allah zai ma tambayoyi ne gwargwadon kiwon da ya baka. Misali, duk mutumin da ya ɗaura saniya, ya ɗaura raƙumi, za a ga suna faɗa da mutanen anguwa, ya raƙumi ya shiga ya cinye musu gari? Sai wanda ya ɗaura me? Akuya. Kaga shi kullum suna cikin rigima da mutane. Cewa an shiga, kaga kenan kowa gwargwadon kiwon da kai, irin tambayoyin da Allah madaukin sarki zai maka. Mama Tayyibi yake cewa shi bawa da aka ce za a tambaye shi akan dukiyar ubangidansa. A nan fa manzo Allah na ƙoƙarin gaya mana cewa ba a yadda bawa ya taɓa dukiyar ubangidansa, ba yadda ya wani aiki akan dukiyar ubangidansa ba sai ubangidan ya sa shi kuma ya bashi dokoki. Idan yanzu ka sa bawanka aiki sai ya ƙetare abin da ka sa shi, to wannan ƙetare amma Allah sai ya tambaye shi. Me yasa da aka ce kai abu guda 10 kai 11, me yasa? Ai koda kana ganin zai yi kyau, ubangidanka bai baka open door ba, bai ce maka duk abin da ya dace kai ba, me yasa ka tsallake? Allah sai ya tambaye ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hadisi 207. حدثنا أحمد بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني مخرمة بن بكير عن أبيه عن عبد الله بن سعد مولى عائشة زوج النبي. Shi wannan Abdullahi bin Sa'ad yantaccen barin na Aisha radiyallahu anha ne, matar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kala yake cewa samitu Abu Hurairah yaqul, na ji Abu Hurairah tana cewa al-abdu, shi bawa, idza ata'a sayyidahu, idan ya wa ubangidansa biyayya, faqad ata Allah, to ya wa Allah azza wa jalla biyayya ne. Wannan ne kullun secret da nake bawa mata. Idan mace tana ganin sa'ar ka ce, ko ita ma mutum ce kamar kai, take ganin baka kai ta maka biyayya ba, to ai biyayyar da mata suke wa maza biyayya ce da suke wa Allah. Dan mace na wa mijinta biyayya ne dan Allah ya ce ta wa mijinta biyayya. Yi wa mijinta biyayya yi wa Allah biyayya ne. Saba wa mijinta saba wa Allah ne. An fahimta? Ba za a taɓa rayuwa a gida babu shugaba ba. Inda a ce Allah ya tsara namiji a wurin namiji, da mun kashe junanmu war haka. To waye miji waye mata? Ta ina zaka shigo wani ƙato yana zaune ya shigo ya ce ka mun tuwo, ka mun ruwa, ɗauko mun kaza. Namiji yana zaune abu a nan zai kira matar shi kilomita 5 tana kicin, ki zo da wuri mana, ga wannan katina ne faɗi, miƙo min, ta miƙ. Wallahi na faɗa maka Allah, abu gashi fa yana kusa da shi fa ya miƙa hannu ya ɗauka, tashi yo min kaza. Kai kana ga zaka sa ƙato da gemun sa ne ya tashi yana ma miƙo min miƙo min? Ai ba zai yi ba. Amma ita sai Allah ya tsara kai ne shugaba, ita ce a ƙasa, miƙo min miƙo min ɗin lada take samu. In ta miƙo Allah ya bata lada, in ta miƙo Allah ya bata lada, ta ƙi miƙowa Allah ya bata zunubi. Haka Allah ya tsara. Kai kuma sai Allah ya tsara idan baka je ka nemo tuwo ba, kai ma Allah ya baka zunubi. Haka Allah ya tsara, duka ya raba mana ayyukan. To nan yake cewa idan bawa yau ubangidansa da'a, to Allah ya wa da'a.
Fa idza asa sayyidahu, idan bawa ya saba umarnin ubangidansa, faqad asallahu azza wa jalla, to ya faqad asallahu azza wa jalla, to ya saba Allah maɗaukaki mabuwayi ne. Daka saba wa ubangida saba wa Allah ne, biyayya ga ubangidanka biyayya ga Allah ne. Babi na 105, babu man ahabba an yakuna abdan. Babun ya halatta a musulunci kaso ka zama ɗa, saboda gwaggwaban lada da tagomashi da roman da ke cikin zama bawa. Me nace? Dai na faɗa? Oh, ka zo ce okay. To babun da zai kadan mana habba an yakuna abdan, wanda ya so ya zama bawa. Dan ka zama bawa din yana da wata falla irin tashi. Wato ka san tsarin musulunci ba? Allah ya riga ya balancing, shi yasa ba za ka taɓa gane addinin musulunci addinin gaskiya ba ne sai ka kalli terms and condition ɗinsa. Wallahi babu inda musulunci ya zalunci bawansa, babu. Idan kaga ta nan gefen an ce wani, to ta nan gefen za ga an ci to wani. An yi balancing daidai daidai, Allah madaukin sarki ya tsara. Kuma duk abin da kake ganin Allah ya tsara na kula a hankali zaka samu ya dace da hankali. Idan Allah ya tsara ka zama bawa, to ba fa an ce ka kaskanta kai dan wuta ba ne. Zaman ka bawa din Allah sarki ba zai barka haka ba, zaka tafiya aljanna da shi. Hadisi 208. Hadathana Isma'il qala hadathani Sulaiman bin Bilal an Yunus an Az-Zuhri an Sa'id bin Musayyab an Abi Hurairah anna Rasulullahi qala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-abdul muslimu, mazala ya ce bawa musulmi, idza adda haqqallahi, idan ya sauke haƙƙin Allah da ke kansa, wa haqqa sayyidihi, kuma ya sauke haƙƙin ubangidansa da ke kansa, lahu ajran, yana da ladanin ki biyu. Wallazi nafsu Abi Hurairah biyadihi, Abi Hurairah sai da rantsuwa ya ce na rantse da wadda rayuwata take hannunsa, laulal jihadu fi sabilillah, ya ce ba dan tafiya yaƙi dan ɗauka kalmar Allah ba, dan bawa ba yadda tafiya yaƙi dan gudu kare gudu. Idan tafiya yaƙi ya shiga rububi ya bace kuma kaga matsala ta faru ai. To shi bawa bai zuwa yaƙi. To ba dan tafiya yaƙi dan ɗauka addinin Allah ba, wal hajju, da kuma yin aikin hajji ba, bawa bai zuwa aikin hajji sai ubangidan shi yayi granting nasa, sai ya yarda ya amince, dan gudun kare ya je tafi aikin hajji ya gudu. Wa biru ummi, da kuma biyayya ga mahaifiyata. Idan kana bawa to ka nauyin ubangidanka ya fi girma akan ka akan nauyin mahaifiyarka. Ga gidan mamarka, ga gidan ubangidanka, a nan zaka zauna ba gidan mamarka ba. La hababtu an amuta mamlukan, ya ce da zan so in mutu ina bawa. Me yasa? Saboda lada bibbiyu da zan ke samu a koda yaushe idan na sauke haƙƙin Allah, na sauke haƙƙin ubangidana da yake kaina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka.